Sa in za ka yi aure, ka auri mace mai hankali, ka auri mace mai ilimi, ka auri mace mai addini, ka auri mace mai hankali, ba wanda ke wawanci take wauta ba. In ka sheka ka gudu ka shigo daki, ita ta sallake da takoro ta wuce, ba ta giran kamata ji mai ka zo da shi. Eh, kana shiga tana fita. Amma in ka auro mai imani, mai tsoron Allah, mai hankali, kana shigowa tana neman yadda za ta yi ta mai ta lallashe ka: "Mai gida, lafiya? Mai ya kawo ka?" Maganan da za ta maka ya sa ka manta da abin da ya koro ka. Amma wayan ga wawaye da in sun yi aure su ta rawa har 3 days suna rawa. Kai, matan da ranar aurenta aka yi wasa, an yi wasa na faila party, an yi wasa na dinner, ranar Sunday an yi ashad, tsofaffi sun yi rawa, kowa ya zo ya yi rawa. Kai, wanga mata in ka sheka ka gudu ka shigo daki, ta saya? Wallahi ba ta sayawa, ta riga ka waje, don ba ta da hankalin wannan, ba ta da imanin wannan, kuma ba ta da karatun wannan. Khadija ta ce wa manzo Allah, "Kwanta." Khadija ta ce, "Manzo Allah, ya abin da ka ganin nan ya yake?" Manzo Allah ya yi bayani yadda ya ga mala'ika. Sai Khadija na ce ma manzo Allah, "Innahu namus, na imani abin da ke zuwa ma annabawan nan shi ka ganin nan, amma Allah bai cutar da kai ya kai manzo Allah, saboda innaka latasilur rahima, kana sadar da zumunci, kana tausaya ma talaka, kana ganin ainihin, kana ganin damuwan waɗanda ba su da shi. Manzo Allah, kana alkhairi irinka, Allah bai cutar da kai. Amma bari na ja zani akan cinya na, in dai shaidani ne, in yaga cinya na ya zo, amma in mala'ika ne ba zai zo ba." Mace mai rawa ta fari ma wanga magana. Shi sa kowa ka sa hankali, rana aurenka ka saya da kyau. Ni aure na ba rawa, inda an yi rawa kuma na fasa. Da kullum an ta yin haka, da an bar ashad, da mun huta wallahi. Sha a zo unguwa ya sa kayan mata duka ya sake ya zamo yayi. Matan kan za ta sa kaya tana binan yayin auren wacce ne, in ta bi wanga kaya yayin auren wacce kenan, kayan su duka yayi ne. Allah ka shiryar da su. Mala'ika.